أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi. A yau muna 9 ga wata na Jumadal Akhir, shekara ta 1447, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna cikin babi da ke magana akan falala ta waliyai na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da irin abin da Ubangiji yake zartarwa a kan hannun wasu daga cikin bayin shi, wanda wannan abubuwa ana kiransu da suna karamatul auliya, karamomi na waliyai, waliyai na gaskiya, waliyai na Allah. Saboda waliyai kala biyu ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya labarta mana haka a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai auliya'ullahi, akwai auliya'ush shaitan. To waɗannan waliyai na Allah waɗanda dokokin Allah suka kiyaye suka bi, Allah ya ni'imta su, ya darajta su, ya karamta su da bayyanan wasu abubuwa a hannayensu, waɗanda abubuwa ne wanda ba saba gani yau da gobe ba. Mun karanta hadisai guda uku a cikin wannan babi, za mu tashi yau hadisi na huɗu. Haka ne ko? Hadisi na biyar. Tamam. Mali ce wa an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ma qala la ilaha illallah. Muna ya ci gaba ba? Mali ce wa an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ma qala lamma hadarat, yake cewa lamma hadarat Uhudun دعاني أبي من الليل فقال ما أراني إلا مقتولا في أول من يقتل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. جابر ابن عبد الله كان ما فيش عبد الله، Allah ƙara yarda a gare su da shi Jabir ɗin da mahaifin shi Abdullahi, yake cewa lamma hadarat Uhudun, lokacin da aka yi yaƙi na Uhudu, kenan a lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hutowa, a lokacin Jabir yake cewa babana Abdullahi ya kiraye ni, da'ani abi minan layl, a cikin dare ya kiraye ni, ya ce mishi ya kai Jabir zo. Da ya zo sai baban yake mishi wasicin irin abubuwan da ko da Allah ya kadarta cewa ya bar duniya, to ga irin abin da ɗan ya kamata ya tai a kan shi. Faƙala, sai mahaifin yake cewa ɗan, ma'ura ne illa maqtulan, ya ce wallahi ni ba na ga kaina face a cikin waɗanda za a kashi. Wannan yaƙin da za a huta ina kyautata tsammanin cewa ni kashe ni za a yi. Fi awwali man yuqtalu min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a cikin farko farkon waɗanda za a kashe a cikin sahabban manzo Allah, shi Jabir yake cewa Abdullahi baban shi ya ce to ni ina daga cikin su. Kina Abdullahi ya ce wa inni la atruku ba'di a'azza alayya minka ghayra nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya salam. Ya ce wa inni, kuma ni Abdullahi, la atruku ba'di, babu wani abin da zan bari a bayana, a'azza alayya minka, mafi girma a gare ni sama da kai ɗana Jabir. Ya ce ghaira nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, in ban da ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kenan bayan manzan Allah ba ni da wani wanda nake jin shi a raina sama da kai, kenan ɗan shi. Ya ce wa inna alayya dainan faqdi, ya ce ya kai Jabir, a kaina, in ji Abdullahi baban shi yake cewa akwai bashi mai yawa, faqdi, ka biya wannan bashi. Wanda a cikin wani hadisi na daban yayi bayani yadda ya biya wannan bashi, kuma tabbas taimakon Allah subhanahu wataala ne. Sai yake cewa bayan abin da ya shahi bashin nan, wastausi bi akhawatika khaira, kayi ruko ko ka kula da abin da ya shahi ƴan uwanka mata.
Kaga cewa wastausi bi akhawatika, ƴan uwanka mata, ina maka wasici akan kayi ruko da su, ka riƙe su riƙewan alheri. Yace fa asbahna, Jabir ya ce sai muka wayi gari, fa kana awwala qatilin. Shi baban ba ya ce ba yana cikin harko harko, dan ya ce ana wayewan gari da aka fara buga da kafurai, sai babana ya zama to shine mutum na farko da aka fara kashewa. Kaga kenan shi ya tafi bawan Allah radiyallahu anhu. Yake cewa wa dafantu ma'ahu akhara fi qabrihi, sai na binne tare da shi wani mutum na daban a cikin kabarin shi. Kenan sai na hada shi da wani, na binne su tare. Jabir yake cewa kenan ga abin da na yi, ya ce na hada shi tare da wani, na binne su a waje guda. Thumma lam tatib nafsi an atrukahu ma'a akhar, ya ce sannan bai yi daɗi ga raina ba akan in bar mahaifina yana kwance tare da wani yana cikin wannan kabarin. Ya ji abin yana yawan zuwa yana zo mishi. Ya ce kawai fastakhrajtuhu ba'da sittati ashhurin, ya ce sai na je na tona wannan kabarin na mahaifina bayan wata 6. Ya ce sai na hudda mahaifina na mishi kabari na daban. Ya ce lokacin da na je hudda shi nan bayan wata 6, ya ce fa'iza huwa ka yauma wada'tuhu ghaira uzunihi. Ya ce wallahi da na je na tona yanda na sa shi haka na iske shi, in banda kawai kunnuwan shi da suka dan fara samun wani abu, amma komin shi garas yake wata 6. Ya ce faja'altuhu fi qabarin ala hidatin, sai na sanya shi a cikin wani kabari a gehe, kenan na mushi kabarin shi daban, na huddo shi tare da wancan. Malik rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi me yake karantar da mu? Yana karantar da mu abubuwa kamar haka. Abu na farko, muhimmancin da wasici yake da wasiya. Kar ka bar haka na abubuwa kara zube, a kai wasiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa baya cancanta ga wani mutum mai imani ya zo ya kwanta ba tare da yayi wasiyan ba, saboda zaka iya kwanta zaman to ka kwanta ne kenan, mutuwa ta zo, kaga an tafi kenan. To nan kuma da aka zo ana faman huta yaƙi, sai mahaifin Abdullahi sai kira ɗan shi Jabir, sai ya nuna mishi mahimmancin da yake da shi a cikin rayuwar shi. Kenan Jabir ɗin nan wani mutum ne mai mahimmanci a cikin rayuwar shi Abdullahi mahaifin shi. Kenan kamar ka ce mahaifin shi yana ji da shi. Ai shi ne ya faɗi mishi cewa, yake cewa wa inni la atruku ba'di a'azza alayya minka ghaira nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace in bayan manzo Allah ban ni da wani wanda nake ji da shi a rayuwata sama da kai, kuma dan shi ne. Kaga wanda yana maka nunin kyakkyawar alaka tsakanin wadawa, tsakanin mahaifi da abin da ya sha ɗiyan shi. Kaga wani abu na farko kenan. Abu na biyu, yana maka nuni akan cewa dole mutum mai imani ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwar shi sama da wani wanda ba shi ba. Babu wani ya shi sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na uku, a nan kaga Abdullahi yake wasici ga Jabir cewa ana bi na bashi, wannan bashin nan a biya mini shi. Wanda wannan shine abin da yake da muhimmanci ƙwarai a duk lokacin da mahaifinka ya rasu ko wani wanda kake da ta cewa kan shi ya rasu, to ku yi fafutuka duk yanda za a yi abin da ya shahi wanda yake bin shi bashi, a tabbatar da wannan kuma a yi ƙoƙari a biya wannan abin. Ko da misali abin da ya bari na tarika, abin da ya bari na gado zai ƙare, to a biya wannan bashin. Misali ya bar miliyan 10, ana bin shi bashin miliyan 9 da jika 500 misali, sai ku biya mashi miliyan 9 da 500 ɗin nan. An so jika 500 ɗin sai ku dabbara tsakaninku. In kuma banda in ya cinye gaba ɗaya har aka nemi ƙari, to babu laifi ku ƙara. Iya gatan da zaka ma naka a lokacin da ya mutu, duk wani abin da yake na bashi ne, ka tabbatar da me? Ka tabbatar da cewa ka ƙare da wannan bashi. Amma ba daga kallon ba a mi ya bari nawa kaza, har kaga ana zawa mutum ya zo ya ambata cewa yana bin wani kaza, sai a ƙareta shi, sai a ƙareta shi. To ni abin da nake gani a nan, ko da ya faɗi misali, kuka bi hanyar da ya kamata na tabbatarwa, misali aka samu tsaiko da matsaloli ta ɓangaren da ya shahi ko takardu ko shaidu ko kaza, gwanda ku ɗauka ku bashi. In ba gaskiya ba ne ba, gobe kiyama abin zai muku amfani ko.
Amma kaga mutum ya mutu, biya mashi bashi ya gagara, wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da aka zo aka yi mutuwa, in ya shiga zai yi sallah, yana tambayan wannan mutumin ana bin shi bashi ko ba bin shi bashi? Idan ana bin shi bashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi baya ce kuma dan uwanku sallah. To kaga abin da zai hana manzon Allah maka sallah, kaga ba ƙaramin al'amari ba ne ba. To kaga ana yake cewa inni la atruku ba'di a'azza alai, hayyakin da yake cewa inna alayya dainan faqdi, ka biya mini wannan bashi. Sannan kuma abu na gaba da ya mushi wasici sai ya ce wastausi bi akhawatika khaira, ƴan uwanka mata ka kyautata cikin zamantakewan da za ka yi da su. Kenan ka zamanto musu a matsayin mi, kaman a matsayin mahaifi, ka kula da su, ka tarbiyyantar da su, ka ladabtar da su. Wannan kuma wajibi ne akan dukkan mutum namiji a cikin gidansu. Bal hasali ko da mahaifinka yana rayi, an tarbiyyantar da kai, an sha wahalarka, to ya kamata kuma kanninka wanda za su biyo baya zamanto kai ne kai za ka yi wahala akan su, ba mahaifinka ba. Sai dai in kayi abu ya gagare ka, in so sai ka ɗaga kadiyar zuwa ga mahaifinka. Amma ba zaman to ba a cikin gidanku kawai kana ga abubuwa suna gudanuwa ba daidai ba, amma kana ga ba ruwanka kawai kai. Wannan ba daidai ba ne ba. Ka tarbiyantar da su, ka nutsar da su, ko da yana rayi, barazana baya rayi. Ba za ka ce ai wannan wane ya mun fandara ko wane ya murshin kunya, ba ni ba shi ba kaza, wannan duka bai taso ba. Wajibi ne ka tsaya kai abin da ya kamata gurgurun abin da zaka iya. Kaga shine a nan yake mushi wasicin cewa ka kyautata game da ƴan uwanka mata. Wannan kyautatawan kaga wani abu ne wanda zai gadarwa ita iyalin a karan kanta alheri. Shi yasa lokacin da shi Jabir ya aure, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tambaye shi, ya ce mushi Jabir, labari ya same ni kai aure. Ya ce kware kware ku ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga nan ba akwai wani karatu a ciki. Sai a zo ai wani biki a ce ai bai hudi mun ba, wanda ganin sai shiga maka gaba, ni kamar ni wane ya zo ya biki bai hudi mun ba, to wa kai manzo Allah? Babu. Kuma akwai hadisai da yawa wanda mutane sun yi aure manzo Allah bai sani ba, kuma suna cikin gari guda, suna cikin gari guda. Kaga a nan shine manzo Allah yake ce mishi a bikran, shin budurwa ce ka aura ko bazawara? Sai ya ce bazawara na aura ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce halla bikran, ina ma a ce budurwa ka aura, ka mata wasa ta maka wasa ma ila zalika. Kaga a nan manzo Allah bai sani ba, bai ma san da an yi auren ba kwata kwata. Sai a nan Jabir yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mahaifina ya rasu an kashe shi a Uhudu, sannan kuma ya mun wasici game da ƙannuna mata. To idan na ɗauko budurwa, kaga ita da kanta tana buƙatar mi, tana buƙatar tarbiyya, a kula da ita. Su ƙanana, ita ƙarama, kaga sai a ta jagwalgwalo. Amma ce sai na samu mai ɗan girma kaɗan wadda ta san yau da gobe rayuwa, sai na kana haɗa su, sai ta zamanto a matsayin mai kula da su da tarbiyyantar da su. To wannan kuma yana maka nuni hallau wata mas'ala ta daban. Idan aka tashi yin aure, iya da kyau a duba abubuwa da yawa. Ai ba kawai duwa za ka ba shikenan kawai kai ta maka kai kadai. Ai ba kai kadai ba haƙƙin ta yake saman kanka. Akwai wasu a gehenka, akwai uwayenka, akwai kanninka, akwai yayinka, akwai wanenenka. Hatta da kalan aikin da kake, dan kasuwa ne kai, ma'aikaci ne kai, wane, akwai kalan macen da za ta iya zama da kai, akwai wanda kuma za a takuri juna ne, ko kuma a ta rigima. To kaga dai a nan ya zaɓi wadda take bazawara saboda tana da gogewar rayuwa, saboda abin da aka bashi na kulawa da wannan kannin nashi 'yan mata. Yace da muka wayi gari mahaifina sai zama to awwala qatilin. Kaga a can yake cewa dan ba na gani na face cikin waɗanda za a fara kashewa a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ma wata karama ce Ubangiji ya tabbatar a bakin shi, kuma ana zawwa ana fara bugawa, Allah sai ya amshi rayuwar shi. Sannan abu na gaba da za mu fahimta a cikin wannan hadisi, falala ko kuma karamar da ta ƙara bayyana tare da shi Jabir, da aka binne shi bayan watanni guda 6 aka zo aka tone shi kuma aka same shi yadda aka binne shi haka yake, babu wani abu nashi wanda ya saki. To wannan suna abubuwan da wannan hadisi ke karantar da mu. Karamatu Abdullahi ai Abi Ja'far radiyallahu anhuma ba'da an tafassaha jasaduhu. An ya tono gangan jikin sai iske shi yanda aka binne shi haka aka same shi, babu wani abin da ya saki.
To kaga wannan karama ce, Allah ya karrama shi, ya ni'imta shi, ya darajta shi da cewa gangan jikin shi bai zagonye ba. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu yanda makura, yanda sahabbai suke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da suke fifita manzan Allah akan kansu da iyalinsu da kuma abin da shahi dukiyarsu. Ina na magana manzan Allah, kowa shuru ake akan shi, shine jagaba. Yawwa, duk wani wanda zaka so sai zo kasan shi. Shi yasa in dai wannan abun ya tabbata a cikin zuciyarka, to babu yanda za a karanta maka hadisi ka riƙa jin a to ya zan yi da suwa ne? To ai suwa da nan duk yanda suke da matsayi, kowane ne ƙasa da manzon Allah yake. Idan manzon Allah umarnin shi ya zo sama, to kaga wajibi ne a gabatar da na manzon Allah, ba a kallon mi, ba a kallon wanda yake ƙasa, sallallahu alaihi wasallama. مالك عن أنس رضي الله عنه أن رجلين من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مظلمة ومعهما مثل المصابيح بين أيديهما، فلما افترقا صار مع كل واحد منهما واحد. أنس الله قال رأى غريش yake cewa anna rajulaini, cewa wasu mazaje guda biyu, min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane guda biyu ya kasance kharaja, sun huto su biyu kenan daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi lailatin, a wata dare, muslimatin, wadda take cike da duhu, wa ma'ahuma mithlul masabih, a tare da su akwai wani abu kamar hutula wanda suna tahiya yana haska su, suna tahiya yana haska su. Yake cewa baina aidihima, a gabansu, kamar hutula wanda ba hutula suka ruko ba, amma kawai hutun wanda suke yi sai suka samu wani abu yana haska gabansu, suna takawa suna tahiya. Falan maftaraka, lokacin da aka kai inda aka rabu, gidan suwa ne nan, gidan suwa ne nan, su kuma hutula ɗaya take haska su. Da suka rabun nan, iftaraka sara ma'a kulli wahidin minhuma wahidun, sai zamanto kowanne ɗaya daga cikin su sai ga shi ma da tashi hutula tana haska shi. Kenan kaga hutula ɗaya ce, mai maki ya zamanto a ce a ta bi ɗaya ɗaya ta cikin duhu, sai zamanto wannan tana haska shi kuma wannan ma tana haska shi, kowa da tashi hutulai. Wannan kuma wani haske ne min indillah, daga wajen Allah subhanahu wataala. Yace hatta ata ahlahu, har sai da suka zo wa iyalansu, kenan suka je gidajensu. Malik rawahu al-Bukhari min turuqin wa fi ba'dha anna ar-rajulayn Usayd ibn Hudayr wa Abbad ibn Bishr radiyallahu anhuma. Yace waɗannan mutane guda biyu, ɗaya daga cikin su shine Usayd ibn Hudayr, na biyu su shine Abbad ibn Bishr. Shi kuma Usaid ɗin nan dama shine yake karanta Qur'ani, wasu hutulu suna sabkowa daga sama. Wata rana sai yake hadi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, ina karanta Qur'ani a cikin dare sai nake ga wani haske, wasu hutulu suna sabkowa daga sama. Sai manzo Allah yake ce mishi tilka mala'ikatun danat li sautika ya Usaid. Yace ya kai Usaid, ai mala'iku ne suke sabkowa, suke yin ƙasa a dalilin sautinka na karanta Alƙur'ani mai girma. Kenan kaga wancan ma karama ne, kuma wannan ma karama ce, suna tahiya ana haska su. Waɗannan abubuwa duka a yanda suke a wancan lokacin har a yau haka suke. Duk mutumin da ya imani ya gaskanta imanin shi da Allah, to ba abun mamaki ba ne Ubangiji ya zartar da wani abu daga cikin irin waɗannan karamomi a hannun shi. Kaga sun huto ba tare da sun san hutu za ta haska su ba, kuma sannan da aka koma gida ba a je ba ana hiran wasu abubuwa da suke da alaka da wannan, a an kare kawai shikenan. Eh, ba irin na yau ba ne ba, irin karamomi na ƙarya da ake yi ake kirkira, ba irin su ba ne ba. Wannan karamomi ne na gaskiya da gaskiya, wanda kuma imani da Allah ne ya jayo su. Wannan hadisi yana karantar da mu karamatu hadaini sahabain, karamar waɗannan sahabbai guda biyu. Sannan wa mu'jizatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, li anna ma zahara baina aydihima min an-nur innama kana min nurin nubuwa. Kaga waɗannan sahabbai guda biyu karamar su ta huto ƙarargo, sannan kuma mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana a hannun waɗannan mutane guda biyu. Saboda me ya kai su zuwa ga samun wannan haske? Shine imaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan i'anatullahi ta'ala liman kharaja li ada'il fara'id wal qiyam bi haqqillahi subhanahu wa ta'ala. Allah yana taimakawa duk mutumin da ya huta dan Allah.
Kai sa'ayi, ka kai ka kawo don Allah, to kana cikin kulawa da taimako na Ubangiji subhanahu wataala. Ko da wani abu marar daɗi zai same ka, to wani abun kare daga maka hankali, innama wannan falala ce daga Ubangiji zuwa gare ka. Malitu an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama asharata rahatin aynan sariyatan. Abu Hurairah, Allah ƙarin da gare shi, yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya aika wasu mutane guda 10. Idan ka ce asharata rahdin, kenan tawaga mai kumshi da mutum 10. Ainan, manzala ya aika su saboda su je su sa ido, su yi leƙe akan kahurai ko akan wata kitimurmura da ake kulla musulunci, shine ainan. Kenan su zamanto idanun musulunci inda aka tura su. Sariyatan, kenan sariya kuma shine ƙaramin yaƙin da manzala bai huta a cikin shi ba. Wa ammara alaiha Asim ibn Thabit al-Ansari. Manzala sai ya jagorantar musu, ammara kenan dora musu shugaba. Wannan shugaban shine Asim ibn Thabit al-Ansari radiyallahu anhu. Wannan sariyar nan, fantalaqu hatta idza kanu bil hudati. Fantalaqu, sai suka tahi, hatta idza kanu bil hudat, har sai da suka zo wani wuri da ake kira shi da suna Hudat. Wannan wurin kuma baina Usfana wa Makkata, tsakanin Asfan da Makka akwai wani wuri ana kira shi da suna Hudat. Sun zo daidai wannan wajen, zukiru li hayyin min Hudhal, sai labarinsu ya tahi zuwa ga, aka ambaci labarinsu akan wani gari ko wata anguwa ta Huzal, yuqalu lahum Banu Lihyan, ana kiransu da suna Banu Lihyan ko Lahyan. Su waɗannan mutanen da aka kai musu labarin ai ga wata tawaga, ga wata sariya ta musulmai. Wannan mutanen Banu Lihyan, fa nafaru lahum, sai suka tayar da sojawa ko kuma mayaka akan waɗannan mutane guda 10 na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa bi qaribin min mi'ati rajulin ramin, kusan mutane guda 100 wanda suke mahalba, mutum 100. Su ko su nawa ne? Su mutum 10. Sun ta sama mutum nawa? Mutum 10, mutum 100 suka tasan musu. Yake cewa faqtassu atharahum, sai suka riƙa bibiyan sawunsu. Kenan suna bin sawunsu, daga nan sun yi can, daga can sun yi can, daga shine iqtassu. Kenan faqtassu atharahum, sai suka riƙa bibiyan sawun waɗannan mutanen. Falamma ahassa bihim Asimun, lokacin da shi shugaban Asim ibn Thabit al-Ansari ahassa bihim, me ake kira shi da suna, ya ji a jikin shi cewa waɗannan mutanen sun gansu, wa ashabuhu, da shi da sahabban shi, laja'u ila mawdi'in, sai suka tare suka tahi wani waje, wata sukurwan waje suka samu suka laɓe. Suna zuwa wannan wajen, fa ahata bihimul qawm, sai wannan mutum 100 kinan daga cikin Banu Lahyan sai suka zo, fa ahatu bihim, sai suka musu kawanya. Ihata shine ku kewaye mutane ta kowane ɓangare, suka zagaye su ta kowane ɓangare. Fa ahata bihimul qawm fa qalu inzilu, aka ce musu ku huto daga inda kuka ɓoye. Fa'aqu bi aidikum, ku ba da kanku da kanku, kamar ku ba da hannayenku kenan, kowa ya huto ya ba da kanshi. Walakumul ahdu wal mithaqu alla naqtula minkum ahada, kuna da alƙawali, wal mithaq, da yarjejeniya daga mu, alla naqtula minkum ahada, ba za mu kashe kowa a cikin ku ba. Ku sabko daga saman dutsen da kuka hau, ku ba da kanku, ba za mu kashe kowa a cikinku ba. Wannan alƙawalin su waye? Alƙawalin kahurai ko? To, faƙala Asim ibn Thabit, sai shugaban nasu Asim ibn Thabit sai yake cewa ayyuhal qawm, ya ce ya ku mutane, amma ana fala anzilu ala zimmati kafirin, ya ce wallahi ni ba zan sabko saboda wani alƙawali na wani kafiri. Kafiri alƙawali gare shi? Innahum la aymana lahum, ba su da wani alƙawali ko wani cika yarjejeniya a ce an yi kaza an yi kaza, sai da in intanet su bigitto ba. Ala zimmati kafirin, ya ce ni ba zan sabko ba ko ba zan huto ba saboda yarjejeniya ko alƙawalin kahuri akan cewa ya ba mu alƙawali, ya ba mu yarjejeniya. Sai ce Allahumma akhbir anna nabiyyaka sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Allah, ka labartar da mu Game da annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga halin da muke ciki kuma ga yadda muka tsinci kanmu. Wa ya roƙa? Allah. Bai roƙi wa ba? Bai roƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda ya san haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Yace Allahumma, ya Ubangiji, akhbir anna nabiyyaka sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya tsaya yayi wannan magana, faramauhum bin nabli, sai suka jehe shi da kibiya. Faqatalu Asiman, sai suka kashe shugaban na Asim ibn Thabit, sai suka kashe shi. To yanzu an kashe shugaba, saura mutum nawa kenan? Tara. Wa nazala ilaihim salasatu nafarin, mutum uku ya suka sabko akan walakumul ahdu wal mithaqu, kuna da yarjejeniya ba za mu taba ku ba, kuna da alƙawali ba za mu taba ku. Mutum uku suka sabko alal ahdi wal mithaq. Sai ce minhum Khubayb wa Zaid ibn Addathina wa rajulun akhar. Khubayb da Zaid ibn Dathina da kuma wani mutum na ukun su kenan, mutum uku suka sabko. Falamma stamkanu minhum, lokacin da suka samu tabbatuwa tare da waɗannan mutanen guda uku, sun sabko sun shiga hannu, to atlaqu autara qissiyihim, sai suka sunce zaren tsirkiya na kibiyoyinsu. Kamar sai aka ɗauki wani kaso daga cikin kibiya, sai aka sunce wannan zaren da ke jikin shi. Atlaqu autar, al autar jam'u ne na alwatar, qissihim kuma daga qaus ne, wannan qaus din kenan, wannan baka. Sai suka sunce wannan igiyar da yake jiki, farabaduhum, sai suka kulle su tab. Ina alƙawalin walakumul ahdu wal mithaqu? Babu. Kaga Asim yake cewa ni shi dai fala anzilu ala zimmati kafir, yo kafiri bai da alƙawali. Sai suka kulle waɗannan guda uku. Fa qala ar-rajulu thalisu, sai na ukun nan nasu sai ke cewa hadha awwalul ghadari, wannan ita ce farkon yaudara. Kun ce a sabko ba matsala, kuma sabkowa yake da halaka, kuka kama mutane da kuka tabbatar da cewa kun kama su, falamma stamkanu minhum, kuka tabbatar da sun shiga hannu, kawai ku kulle su. Yace wannan shine farkon yaudara. Sai ce wallahi ina muku rantsuwa da Allah, yake cewa la ashabukum, ni bazan tahi tare da ku ba, bazan abakance ku wajen tahiya. Yace inna li bi haula'i uswa, ya ce kai ni ma ku kwatsa ni cikin wancan Asim wanda aka kashe, ku kashe ku haɗa ni tare da shi. Yace ina da abun koyi tare da waɗancan wanda ko tare da wancan da aka kashe. Yuridul qatla, yana nihin waɗanda aka kashe a saman dutsen nan. Da ya faɗi wannan magana bayan an kulle shi, me suka yi? Yace shi ba zai tayi tare da su ba. Fajarru, sai suka ja shi. Sannan kuma wa'alajuhu fa aba an yashabahum, suka ja shi, suka ƙyale shi, suka bar shi, suka mishi magani. Fa aba, amma sai ya ƙi an yashabahum akan ya tayi tare da su. Suka yi, suka yi, fa qatalu, kai suka kashe shi ma. Yayin saura mutum nawa? Saura mutum biyu, da Khubayb da kuma Zaid. Shi ma ɗayan ya tafi daga cikin guda uku da suka sabko. Su ma waɗannan guda biyu ke cewa wantalaqu bi Khubaybin wa Zaid ibn Addathina, sai suka tafi tare da Khubayb da kuma Zaid ibn Dathina, suka ja suka tafi tare da su bayan sun kulle su. Hatta ba'uhuma bi Makkata ba'da waqa'ati Badarin, suka je suka saida su a garin Makka ba'da waqa'ati Badarin, bayan an yi yaƙin Badar suka saida su. Kaga alƙawalin cewa mun ba ku yarjejeniya, mun ba ku kaza, ya zama to alƙawalin banza. Ɗayan sun kashe shi, biyu kuma an saida su. Yake cewa fabta'a banu al-Harith ibn Amir ibn Nufail ibn Abd Manaf Khubayban, sai Banu al-Haris dan Amir dan Nufail dan Abd Manaf sai suka sayi Khubayb. Kenan Khubayb sai shigo hannunsu. Shi kuma Khubayb ɗin nan, wa kana Khubayb huwa qatala al-Harith yawm Badr, lokacin da aka tahi yaƙin Badar, Da aka ta yi Khubayb lokaci yana can kahin su hutu wannan sariyar tasu, shi ya kashe Alharis a lokacin da aka yi yaƙin Badar. Kenan abin nema ya samu, ya kashe musu dan uwa, yanzu kuma ya zo a matsayin bawa kuma su suka saye shi, ya faɗo a gashe daga sama. Wa kana Khubayb huwa qatala al-Haris yawm Badr, falabitha Khubayb indahum asiran. Sai Khubayb ya ci gaba da zama a wajensu a matsayin fursunan yaƙi, a matsayin mutumin da yake kullalle, hatta ajma'u ala qatli, har sai da suka zo suka haɗu, aka gayyato fami kowa da kowa, ga wanda ya kashe mana ɗan uwa Al-Haris ibn Amir ibn Nawfal ibn Abd Manaf, gashi a hannu, yanzu an haɗu kashe shi za a yi. Ana cikin wannan fasta'ara min ba'di banatil Harisi Musa, sai shi Khubayb fasta'ara sai ya ara aro min ba'di banatil Harisi, ya ara daga wajen wasu daga cikin ɗiyan Alharis ɗin, tunda sun zama da shi a cikin gidansu, ana tsare da shi, ana kulawa da shi kafin a kai lokacin da za a kashe shi. Sai zamanto ya amshi aro na Musa. Idan aka ce Musa shine kamar ka ce aska. Sai amshi aran aska a wajen ɗaya daga cikin wannan yara 'yan mata wanda suke wannan gidan na Alharis. Yake cewa yastahiddu biha, yana nihin zai yi amfani da wannan askar wajen kawar da wasu gashi wanda suke cikin jikin shi. Da haka ya amshi wannan aran. Da ya nemi wannan aran, fa'aratuhu, sai ta ara mushi, ta bashi aro. Fadaraja bunayyun laha wa huwa hiya ghafilatun hatta atahu. Aska a hannun shi ta kudu kawai harakan da ya shahi sakaki na mace. Fadaraja bunayyun, sai ga wani yaro yana rarrahe, zaka ce daraja, yana rarrahe. Sai ga wannan yaron ya sabko, wa hiya ghafilatun, ita tana cikin halin gafala, ba ta sani ba, hatta atahu, kawai yaro ya gangaro dam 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 sai zo wajen Khubayb. Da ya zo Khubayb ya doke shi, kuma ga aska a hannun shi. Fa wajadathu mujlisahu ala fakhidhihi wal Musa biyadihi, sai ta samu wannan dan nata a wajen Khubayb ya zaunar da shi a saman cinyar shi, wal Musa biyadihi, aska kuma a hannun shi. Aska a hannun shi, kuma shi ya san zaman jira ne yake a kashe shi. Fa fazi'at faz'atan, fa fazi'at faz'atan arafaha Khubayb, sai ta firgita firgita mai girma wanda Khubayb ya gane cewa wannan macen ta tsorata. Kenan tsammani take mi zai shashauta mata da. Faƙala sai yake ce mata atakhshina an aqtulahu, kina jin tsoron kai in kashe shi ko? Sai ce ma kuntu li af'ala zalika. Kuma bai yake cewa ai ba ɗabi'a ta bace, ban kasance wanda zai aikata wannan danyen aikin. Qalat wallahi, wannan matar take cewa ina muku rantsuwa da Allah, wallahi ma ra'aitu asiran khairan min Khubaybin. Tace wallahi ban taba ga wani mutum kamammen yaƙi ba ko kuma wani bawa mafi alheri sama da shi wannan Khubayb ɗin nan. Fa wallahi laqad wajadtuhu yawman ya'kulu fuqa, take cewa ya'kulu qutfan min inabin fi yadihi. Tace wata rana, kaga yanzu wata hadisa ta zo ta faru, ana tsammanin zai yi intiƙami, tunda kashe shi za a yi dai ai mutuwa ɗaya ce, sha bari ya fara kashewa, tunda iya abin da za a mushi a mushi me a kashe shi, kuma dama shi ne abin da za a mushi, tunda ya kashe musu dan uwa. Take cewa fa wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad wajadtuhu yawman, wata rana shine na samu shi Khubayb ɗin nan, ya'kulu quqfan, yana cin wani abin da aka tsunko, min inabin, na abin da ya shahi inabi ko kace rezan, fi yadihi, a hannun shi. Yace tace wa innahu la mawthuqun bil hadid, a lokacin da na ga yana cin wannan abun, a daddarme yake da sarƙa, sarƙa kuma ta ƙarhe, mawthuq a ɗarme, bil hadid, da ƙarahuna. Wa ma bi makkata min samaratin, a wannan lokacin da yake cin wannan abun kwata-kwata a garin Makka ko sarkin Makka baya samun shi, babu shi kwata-kwata.
Wa kanat taqulu, ita wannan mata take cewa innahu la rizqun razaqahu Allahu Khubayban. Tace wallahi wannan abin da yake ci arziki ne wanda Allah ne ya arzuta Khubayb da samun wannan abu. Kaga duka wannan sakamako ne na imani da Allah subhanahu wataala. Kamar da makaranta a nan na Maryam ko anna laki hadha qalat huwa min indillah. To har yau dan adam in ya gaskanta Allah, Allah zai gaskanta shi, Allah zai gaskanta ka tabbas. Tace innahu la rizqun razaqahu Allahu Khubayban falamma kharaju bihi min al-harami. Yanzu da za a kashe shi sai aka huta da shi wajen harami. Akwai wanda manzon Allah ya shata a matsayin nan ne harami, ba a zubar da jini, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Yanzu da za su kashe shi suka huta da shi wajen haramin nan, liyaqtuluhu fil hilli, dan su je su kashe shi a inda yake ba harami ba, shine alhill kenan. Inda ba harami ba ake cewa alhillu, inda kuma harami ne sai zama to sunan shi harami kenan, su kashe shi a can wajen harami. Fa qala lahum Khubayb, sai Khubayb yake ce musu da'uni usalli rak'atayn, ya ce ina neman alhurma ku bani daman sallah raka'a guda biyu kacal, raka'a biyu kawai. Fatarakuhu, sai suka bar shi. Faraka a raka'atayn, sai yayi ruku'i guda biyu, yani yayi sujada, yayi nafila raka'a guda biyu. Fa qala, sai yake cewa wallahi laula an tahbasu an tahsabu anna ma bi jaza'un lazittu. Yace ina rantsuwa da Allah, laula in ba dan an tahsabu, kar su yi tsammanin cewa wai anna ma bi, abin da yake tare da ni, jaza'un, wata kasawa ce da tsorata da razana yasa nike ta wannan sallolin ina karawa. Yace wallahi lazittu, da na ƙara yin wata sallah banda wannan guda biyun da na roƙa. Kaga kenan sallah ta mushi daɗi, kuma iya tunanin shi Allah kawai, iya tunanin shi Allah. Sai yake cewa Allahumma ahsihim adada waqtulhum bidada wala tubqi minhum ahada. Allahumma ya Allah, ahsihim, Allah ka lissahe su, adada, akan adadin lissahin su, waqtulhum, Allah ka kashe su, bidada, daban-daban, wala tubqi minhum ahada, Allah ka bar kodai a cikin su. Wa qala, yake cewa falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana lillahi masra'i. Yace falastu ubali, ban kasance mai lura ba ko mai kula ko mai damuwa, hina uqtalu musliman, lokacin da za a kashe ni ina matsayin musulmi, ala ayyi jambin, akan wani ɓangare ne, kana lillahi, ya kasance dan Allah ne, masra'i, mutuwata, in ma wani ɓangare ne, in ma wani kote ne, in dai dan Allah ne kawai muje, babu matsala. Shine bayanin da yake yi. Yace wa zalika fi dhatil ilahi wa in yasha yubarik fi awsali shilwin mumazza'in. Yake cewa wa zalika fi dhatil ilahi, wannan kashe wanda za a mun ne shi saboda Allah. Wa in yasha, in Allah ya so, yubarik, Allah zai yi albarka, fi awsali shilwin, a cikin gabbai wanda suke na jikina, mumazza'in, ya mumazza'in, a zaman to an yi ɗaya da su. Wannan ausali shilwin, kamar gaban nashi ma aka zo kashe shin, a yi gaba gaba, gunduwa gunduwa, in dai dan Allah za a yi shi bai da matsala. Saboda in yasha illahu yubarik, in Allah ya so zai yi albarka, saboda ƙara daddatsa shi da za a yi, ƙarin me, ƙarin daraja ce a wajen shi a wajen Allah subhanahu wataala. Ya ce wa kana Khubayb huwa sanna li kulli muslimin qutila sabran as-salata. Ya kasance Khubayb shine wanda ya sunnanta ga dukkan musulmi wanda aka kashe shi a irin wannan hali, sabran, na halin an kama ka a kashe ka, shi ya sunnanta yin wannan sallah. Idan aka ce alqatl sabran, shine a zo a gindaye ka cewa za a kashe ka lokaci kaza, alqatl sabran kenan. To wannan sallah za ka samu so da yawa irin haka tana samuwa. Za a kashe mutum ya nemi daman ya raka a guda biyu. Sannan yake cewa wa akhbara, sannan aka ba da labari, ya'ani annabiyya sallallahu alaihi wa sallama ashabahu yawma usibu khabarahu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari lokacin da yawma usibu, Lokacin da aka same su da wannan ba daɗin, aka ba da labarin su ga abin da ya samu wani, ga abin da ya samu wani, ga abin da ya samu wani. Wannan kuma addu'ar wace ce? Addu'ar wancan shugaban nasu ne. Me yake cewa? Allahumma balligh anna rasulaka ko nabiyaka, ya Allah ka isar da labarinmu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya samu labarin duka yadda al'amarin ya gudanu. Wa ba'atha nasun min Quraish ila Asim ibn Thabit hina huddisu annahu qutila. Yanzu shi Khubayb an kare da shi kenan, wannan shine ƙarshen abin da ya shafi bayanin shi. Sai mutum na uku na ƙarshe, shi ɗaya an kashe tun a gindin dutse ko an zo da guda biyu a matsayin bayi, yanzu Khubayb an kare da shi shi ma. Sai kuma na uku su na ƙarshe shine Asim ibn Thabit. Sai ya ce wa ba'atha nasun min Quraishin, wasu mutane daga cikin Quraysha suka aika 'yan aike zuwa ga Asim ibn Thabit hina huddisu annahu qutila, da aka ba su labarin cewa an kashe shi. Suka ce a mu ba za mu gama gamsuwa ba, a je suka aika 'yan aike an yu'tau bi shay'in minhu yu'raf, a je a zo da wani abin da za a iya ganewa cewa wannan mutumin lalle shine Asim ibn Thabit. Wa kana qatala rajulan min uzama'ihim. Yanzu me yasa Quraysha suke so a je a zo musu da wani alama nashi? Saboda ya kashe wani kaso daga cikin manyansu. Kenan ka suke so su ma bayan an kashe shin a zo musu da wani abin da yake nuna tabbas shine, saboda zukatan su samu nutsuwa. Fa ba'atha Allahu li Asim, sai Allah ya aiko wa Asim ibn Thabit mithla zullatin. Allah ya aiko mushi wani abu kwatankwacin wani girgije ko kace wata inuwa mina dabari, inuwa na abin da ya shahi addabar shine annahal, inuwar iccen dabino. Fahamatu, sai wannan iccen ya kare shi Asim ibn Thabit min rusulihim, daga 'yan aiken Ƙuraishawa, duk wanda ya zo falam yaqdiru an yaqta'u minhu shay'a, babu wani mutum ɗaya da ya iya samun daman ya ciri wani abu a gangan jikin Asim ibn Thabit, ko mutum guda. Kaga shi ma wannan mu'jiza ce Allah ya tabbatar da ita gawa ga shi Asim din. Allah ya kawo da wannan ganyen na itaciyar dabino, sai zamanto duk wanda aka aiko ba zai iya samun daman kaiwa zuwa gare shi ba, barantana har ya ciri wata gaba. Saboda lasema a wancan lokacin me ake mafi yawa kan mutum da ake huddawa, sai a ɗauki kan sai a sa cikin wani akwati ko wani burgami, sai aika shi inda ake so aika shi. Kenan kaga da aka aiko a nan iya abin da za su yi su hudda kan shi, sai su ta yi da kan, kenan suka kan tabbas shine, sannan kuma a je a samu kan a tsire shi a wani waje, haka suke. To Allah bai ba da dama suka kai zuwa gare shi ba ma, duk da cewa an kashe shin, barantana har su kai zuwa ga cire abin da ya shaye kan shi. Malam yake cewa qauluhu, fadar shi, ya ce alhudatu mawdi'un wa dhullatu, yake cewa as-sahabu, kamar ka ce girgije ko kuma ka ce inuwa, wa dabru ya ce an-nahlu, dabino. Wa qawluhu yake cewa uqtuluhum badada ko bidada bi kasri al-ba'i wa fathiha, ko ka ce uqtuluhum badada ko kuma uqtuluhum bidada, duka zaka iya hodi. Yace yake cewa faman kasara qala huwa jam'u bidatin bi kasril ba'i, kenan sai zamanto bidada mufrad din zai zamanto bidatin. Yace wa hiya an-nasib, Allah kakkabar wani daga cikin su ya samu wani rabo, Allah kashe su gaba ɗaya. Yace wa ma'anahu uqtulhum hisasan munqasimatan, Allah ka kashe su a rarrabe a daban-daban, li kulli wahidin minhum nasibun, kowa iya da irin nashi kaso wanda zai sa ya zamanto sababin mutuwar shi. Sai ce wa man fataha qala, kaga can wanda ya ce bidada ko tafsirin shi gidan, amma wanda ya ce waqtuluhum badada qala ma'anahu mutafarriqina fil qatl, a rarrabe wajen kashewa, kusan duka ma'anarsu guda. Yace wahidun ba'da wahidin min at-tabdid, a kashe su ɗaya bayan ɗaya, kuma kalmar bidada daga at-tabdid ne. Me at-tabdid? Shine daban-daban. To wannan shi ma hadisi yana karantar da mu abubuwan da suke da alaka da abin da ya shafi falala ta waɗannan tawagar mutane guda 10, falalan da suke da. Kaga bayanin gwarzantaka da suke da kuma da haƙuri.
Kaga tun daga harko shi Asim na harko daga cikin su shugaban, kaga ce a zancen wani kahure maka alƙawari ka san ko ai bai taso ba, tun daga nan suka kashe shi. Kaga wannan gurzantaka ce, kuma sannan haƙuri ne akan tahiyar Allah. Sannan karamar da Khubayb yake da kuma shi Asim ɗin nan, sannan kuma da bayanin da aka yi akan cewa ga yanda Allah subhanahu wataala ya ba waɗannan mutane gabaki ɗaya kariya, saboda sun kula da Allah, Allah sai kula da su. Wannan shine mahallu shahid. Malai ce wa fil babi ahadithun kathiratun sahiha. Haka ne a cikin naku? Yace a cikin wannan babi akwai hadisai masu yawa kenan suke nuna karamomin waliyai daban-daban, kuma karamomi tabbatattu kuma ingantattu. Yace sabaqat, wasu sun rige sun gabata, fi mawadi'iha, a guraben su da aka yi bayani akan su a cikin abin da aka karatu a baya. Yace min hadal kitab, a cikin wannan littafi Riyadus Salihin. Yace daga cikin su akwai minha hadisul ghulam alladhi kana ya'ti ar-rahiba was-sahira. Akwai hadisin wannan yaron da yake zuwa wajen arrahib mai bauta ko na Yahudawa, wasahir, da kuma abin da ya shahi boka. Wannan labarin shi ya riga ya gabata. To kaga wannan shi ma yaron na aimi yake cewa tsakuwa doka, ya ce Allah in al'amarin mai bautanka shi yahi soyuwa a gare ka akan lamarin boka, Allah wannan tsakuwar ta zama sababin mutuwar wannan dabbar, mutane su samu hanya su wuce. Ya ɗauki tsakuwa kawai ya jefa, kawai dabba ya ta mutu. Kaga wannan karama ce, saboda a al'adance wannan tsakuwar ba za ta iya kashe wannan dabbar ba. Malai ce wa minha hadisu Jurayj. Daga cikin waɗannan hadisan da suke bayani akan karama akwai hadisin Jurayj, wanda shi ma mutum ne mai bautan Allah. Abin da ya same shi ya same shi, aka ce ya ma wata mace juna biyu na banza, ta aihu, aka ce ya ce a kawo yaro, aka kawo shi, tsokane shi, ya ce waye mahaifinka? Jinjiri ya yi magana. Kaga wannan karama ce. Male ce banda wannan kuma wa hadisu ashabil ghari, da hadisin ma'abuta kogo, allazina utbiqat alaihim sakhra, wanda wani dutse ya zo ya ruhu bayan sai shiga cikin kogon. Kaga su mutane ne guda nawa? Guda nawa? Guda uku. Wannan kogon da ya suka ce to kowa ya roƙi Ubangiji da abin da ya tabbatar da ya yi tsakanin shi da Allah. Wai irin aiki yanzu kowa tambaye kanshi iya da irin shi. Yanzu misali kana ɗayan cikin ukun nan, kuma dole kowa sai ya yi nashi kaso. Kana da wani aiki ajajje wanda ka tabbatar da cewa wannan an yi shi dan Allah, kuma aiki ne amsa sai da izinin Allah, wanda za ka iya buga gaba da shi a wajen Allah. Kaga wannan mutane shine abin da suka yi. Suka ce wannan muna cikin dajin da ihun ka banza, babu wani wanda zai zo wuce barantana a ganmu, abu ɗaya ne ko mu ƙarhi mu bai iya gusar da wannan dutsen, kowa ya roƙi Allah da wani aikin da yake tabbatar da cewa ya yi shi dan Allah ne kawai. Kaga ɗaya addu'a dutse ya matsa, ɗaya ƙara addu'a dutse ya ƙara matsawa, ɗaya shi ma ƙara addu'a dutse ya sauka gaba ɗaya. Suka fito suka tayi su, kuma kowa da aikin da ya gabatar, ɗaya biyayya ga mahaifa, ɗaya kuma kamewa gaba da aikin alfasha, ɗaya kuma wata bajinta da ya yi akan ɗaukan ma'aikata suka yi aiki, kowa ya watsi ya amshi kuɗin shi banda mutum guda ɗaya. Wannan kuɗin ma'aikaci maimakon ya ajiye shi in ya zo ya bashi, sai ya saya mishi dabba ya shiga mishi aiki kuma shi ma har ta zamanto dukiya mai yawa. Ya zo ya kora ya tayi da wannan abin gaba ke ɗaya, ce Allah in na yi wannan dan kai, Allah ka buɗe mu daga cikin halin da muke ciki. Kaga wanda aiki ne wanda in ka kalle shi a haka sai ga ai kamar akwai wani nau'i na me na wahaltarwa, ya wahaltar da kanshi akan abin da ba sa shi ba, amma me yake nema? Lada a wajen Allah. Kuma kaga wannan abin ya zama to sababin samun tsira shi tun a nan duniya kafin abin da zai Allah zai bashi a gobe kiyama. Mala ce wa hadisul rajuli alladhi sami'a sautan fi sahab, da hadisin da makaranta a baya, mutumin nan da ya ji wani sauti daga cikin girgije, daga sama ya ji ana magana. Ya kulu yana cewa isqi hadiqata fulan, a shayar da garkan wani, gonan wani a mata ruwa. Wannan an karanta shi a nan shi ma wani mutum ne na ta yaji wannan, yaji ana ce a shayar da gonan wani daga sama. Wane mutum? Daga sama ana kama sunan shi ana ce a je garkan shi a yi ruwa ko a je gonan shi a yi ruwa. Sai mutumin ya tafi garkan wannan mutumin, sai ya samu wani mutum fakiri wanda ana gaba kowa ba ne ba, amma ga sunan shi a sama ana kama ana ce a je can a mai ruwa.
Da ya je samu wani mutum yana aiki, yana gyara nan ruwa ya sabka, yana gyarawa nan ya wuce ya cika ya rihe can ya yi wane ne. Sai ce kai me ga abin da na ji tun daga sama ake faɗi akan wannan gonar taka, me kake yi? Sai ce ga abin da yake yana kasawa ne, yana taimakawa bayan Allah. Sai Allah ya ce to ko da za a hana kowa, kai ba za a hana ka ba. Aka mushi ruwan shi nashi na musamman. Duk mutumin da ya gaskanta Allah, Allah sai ya gaskanta shi. Falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Duk mutumin da gaskanta Allah, Allah sai ya gaskanta shi. Malai ce wa dalailu fil babi kathiratun, dalilai a cikin wannan babi suna da yawa, mashhuratun kuma shahararru ne, abubuwa da an sani. Mai ya ce wa billahi tawfiq, dacewa Allah ne mai ba da ta, Allah datar da mu. To kaga wannan duka dai ishara ce akan cewa lalle duk mutumin da ya kyautata yayi dan Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Malai ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala sami'tu Umar yaqulu yake cewa ma sami'tu Umara radiyallahu anhu yaqulu li shay'in qattu illa inni la azunnuhu kaza illa kana kama yazunnu. Rawahu al-Bukhari. Abdullahi Ibn Umar yake ba da labarin baban shi, ya ce ma sami'tu Umara, ban taba jin Umar ibn Khattab ba yana faɗan wani abu qattu ko so ɗaya, ya ce eh abu kaza inni la azunnuhu kaza, abu kazan nan kaza zai kasance. Yace wallahi illa kana kama yazunnu, sai abin ya kasantu kamar yadda Umar ya ambata. Wannan kuma ya samu shaida ai har daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wannan. Malice rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan shine ƙarshen babi ko kuma ke babul karama, karamatul awliya, babi da ke magana akan abin da ya shafi karamomi na waliyai da irin darajar da Allah yake musu. Ga dukkan mutumin da ya gaskanta Allah, Allah sai gaskanta shi. Kuma sannan bawa zai iya aikata ayyuka managarta, ba lalle ba ne wani karama sai ya bayyana a hannunka, ba lalle ba ne ba. Amma kuma tabbas hallo zai iya faruwa. Idan ya faru, mutum mai imani ba zai karyata shi ba. Amma ba karama irin ta cuwa-cuwa ba, irin wadda mutane suke kirkira da ƙarfi sai ya nuna cewa shi kinwa dan ajin tubarkalla ne a wajen Allah, ba irin wannan ba. Mutum mai imani, mai ƙoƙarin kulawa da dokokin Allah subhanahu wataala. Kaga sahabbai a me suka yi fice? A wannan abin ne. Duk abin da yake dokar Allah da abin da yake tsarin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine abin da suka tayi akai. Amma mutum ya huta ya bigi gaban kanshi kuma ya ce a ai shi ma yana da wani daraja da wani matsayi na musamman. Allah kiyaye. Nan ya kamata insha Allah mu dakata, sai mu tashi kitabul umuril manhiyi anha. Kenan wannan ina ji kuma shine kusan kitabu na ƙarshe. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.